Da rana, barka da rana, barka da rana, alheri Kaduna. Na gaji da rana da ke.
Barka da rana.
Ne kin gani gajiye nake.
Barka da rana.
Ɗan ban wuri ina zan faki.
Haka ai sai mu ce da kai barka da rana. Zakakurin mawaƙin zauren mai gida barka da rana, Mukutar M Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da arzikin sake kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan zaure namu na mai gida barka da rana. Shirin da ke zuwa mai kallo da sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Har kullum dai wannan gida da wannan zaure na mai gida barka da rana, zaure da ke tafiya kafaɗa da kafaɗa da wasiƙan masu kallon mu da sauraron mu, da mukan tattauna tare da baƙin da muke gaita a cikin wannan zaure domin tantance ko jan hankali ko yi ma magidanta nasiha a inda suka gaza, da kuma tallafa musu da shawarwara da jinjinawa a inda suka yi ƙoƙari suka zamanto kuma jajirtattun mazaje a cikin gidansu. Da haka muna fata kai mai gida da kuma uwar gida za ku ƙara sautin akwatin rediyon ku domin ji da kuma sauraron abin da wannan zaure namu yake ɗauke da shi a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, lambar wadda za ku yi tura mana saƙo a kanta ta ce 08034891544, 08034891544. Kai tsaye yayin da muke gabatar da wannan shiri. Watakila kana da wani shawara ne da kake son ka ba da, ko kuma kana da wani abin da kake so ka furta a cikin maudu'in da muke tattaunawa a cikin wannan zaure na mai gida barka da rana. Kana da damar rubuta saƙo rubutacce a kan lambar wayar da ke saman akwatin talabijin ɗinmu, wacce ta daidai da wacce muka karanta yanzu. Wasiƙa da ke kusa da ni ko take gabana a wannan lokaci ta fito ne daga ɗaya daga cikin masu sauraron mai ce suna Abdulaziz da ke wato ɗan bushiya nan garin Kaduna. Mai wasiƙa bayan yabo da fatan alkhairi da jina da ke wannan gida da kuma wannan zaure na mai gida barka da rana. Mai wasiƙar ke cewa, zauren mai gida barka da rana, muna son ku yi mana kira ga magidanta, musamman waɗanda suke jira sai ta faɗi ga sassa, wato su kullum burinsu shine su auri mace domin wani abun da yake take da shi, kilan mijin ne ya tafi ya bata, ya ba mata dukiya, ko kuma a ita ɗin ce kawai take da kuɗinta na ƙashin kanta, wanda ire-iren waɗannan abubuwa, ko kuma tunaninsu shine zan auri ɗan gidan gidan wanci domin ina so in zama wane, ko ina so in rabu da iyayenta ni ma in zama wani gagarumin ko shahararren mai arziki wanda zan yi alfahari da kaina cewa ni ma na samu kaza. Ire-iren waɗannan suna nan da yawa masu jiran irin waɗannan abubuwa. So da akwai abubuwa da yawa da rayuwarsu takan kasance a ciki bayan sun yi irin wannan al'amari, ko kuma su matan sun yi musu shigo-shigo ba zurfi. Na ga muke so ku baiwa magidanta shawara, ku nusar da su, ku kuma nuna musu abin da ya fi kyau su kalla ko kuma ya kamata a ce sun bi da jiran a auren jari kenan, kamar yadda Bahaushe ke cewa. Da fatan za ku tashi lafiya daga Abdulaziz ke ɗan bushiya a nan cikin garin Kaduna. Abdulaziz, ga wasiƙa ka cikin wannan gida da kuma wannan zaure na mai gida barka da rana. Kuma kamar yadda na ce muna kasancewa ne tare da magidanta a cikin wannan zaure, sai ga bakon namu ya shigo, wato Barista Suleiman Dilere, lauya mai zaman kansa da ke nan cikin garin Kaduna. Barista, muna maka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Barista, kana shigowa muna karanta wasiƙar Abdulaziz. Kilin za mu haɗa ta ne da wani abu da ke faruwa a 'yan kwanakin nan, kafar sada zumunta, gidajen talabijin da rediyo masu ɗauka, shine wani mutum da ya kulle matar shi a garin Katsina ne, har aka waye gari ta shiga wani irin yanayi na ciwo. In ka kalle ta abin akwai ban tausayi da abubuwa iri daban-daban. Gashi nan aka ɗauko ta, ƙarshe iyaye suka dawo da ita asibiti, kwana ɗaya biyu ma Allah ya karɓi rayuwarta. Mutane sun ta tambayoyi akan irin wa'innan abubuwa da yake faruwa. Shin wai ita matan nan Tsawon watanni da aka ce ta ɗauka tana wannan ciwo, iyayen nata suna ina ne? Shin danginta suna ina ne? Shin maƙotanta suna ina ne? An ce tana da 'ya'ya har da yawa da mutumin nan. Shin 'ya'yan nan hankalinsu yana ina ne? In shi mai gidan idon shi ya rufe, kilan baya son ya cire kuɗi ne ya je ya biya. An ce kullum yana kulle ta ɗaki ne. Sai dai shi ya dawo da kanshi sannan yake buɗe ɗakin ya ga halin da take ciki. Ayoyin tambayoyi dai mutane sun kasa gane meye matsalar. Shin wannan mutum ta yi mai laifi ne ya mata wannan izaya? Ko a'a, ƙoƙarinsa na yi manejin kuɗin shi ne kar ya kashe zuwa ga asibiti ko masu magunguna. Ya ja mushi, ya ja ma irin wannan baiwa la irin wannan. An ta samun irin wannan, ba wannan ba ne karon farko.
Mm.
Da irin wannan yanayi na zamantakewar gida tsakanin magidanci da iyalansa ya haifar da irin wannan abubuwa na sato kasa katse. Ba su me zaka ce akan wannan abu kafin mu shiga cikin wancan maudu'in namu?
To, jama'a masu kallo sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To, ka san wato duniya akwai sirri da yawa.
Na'am.
Akwai sirri da yawa a gidajen jama'a.
Auratayya.
Kuma wannan abu ba baƙo ba ne, an daɗe ana yin shi. Na farko akwai mummunan fahimtar da aka ma addini.
Na'am.
Akwai kuma mummunan fahimtar da aka yi ma al'ada.
Na'am.
Sannan akwai mummunan fahimta da aka yi ma abin da ake ce zamani. Don baka da control na zamani shi lokaci.
Na'am.
Amma na tuna ni kaina shekara kusan 15 ko 20 ma na matashin lauya.
Na'am.
Na taɓa ɗaukan wani client ɗina da ya so ya ɗauke ni muka je gidan shi a nan cikin garin Kaduna.
Na'am.
Sai ya ɗauko makulli ko mabuɗi za a ce.
Na'am. Ya buɗe ƙofar gidan.
Ba wai kuba wanda ake sawa ina wanda ke waje zai iya buɗe ko ne.
Buɗe na ciki, eh, kwaɗo.
Eh, kwaɗo ne.
Na'am.
Ya sa kwaɗo ya buɗe ya shiga.
Na'am.
Kuma sai na ga mata ta fito.
Da alama akwai mace dai a cikin gidan nan.
Eh, da mutum a cikin gidan.
Na'am.
To taƙaice dai matarsa ce take gidan da iyalinsa, kuma makullin gida na hannun shi.
Eh. Na'am. Na'am. Kuma shi ya kula tafi abin.
A shi ya tafi sai ya dawo.
Sannan za a shiga gidan.
Eh, da na nemi in san me yake faruwa sai nuna ma ai babu abin da take buƙata.
Ya siyo komai ya ajiye a gidan.
Eh, komai ya tsaje kuma baya bukatan wani ya je gidansa bai sani ba. Maganan ko aboki ko ɗan uwanta, saboda zuwan ƴan uwanta ko ƙawaye ko wani abu ya samu matsaloli a baya. So shi yasa ya ɗauki wani mataki na cewa in zai fita kawai sai ya kulle kayan shi sai ya sa a shi.
Ya sa aljihu.
Kuma ina ga maka lokacin fa ai ya fi shekarun da ke magana ma don ba wannan wayar.
Wayar salula.
Ba waya.
Wanda ko da wani abu na haɗari na gaggawa taso za a nemi, eh, ko abu mai cutarwa irin su maciji wani abu zai sauransu.
A ko gobara ne to duk wannan ko rashin lafiya ma yana iya faruwa da ɗaya daga cikin iyalansa.
Na'am.
Amma shi wannan abu duk ba su a cikin tunanin shi. So an daɗe wannan abin, an daɗe ba wani abu ne ba sabo. Kuma yana karo da waɗansu irin waɗansu munanan al'adu ko ɗabi'u ne namu na wai don mene ce kar ka kula ko?
Na'am. Ko in kula.
Ko in kula.
Na'am.
Ɗan abokinka za gan shi yana abin da ba daidai ba za ka mishi magana ba. ‘Ya'yan wanka ko ƙaninka suna abin da ba daidai ba a waje a ƙofar gida ba za ka musu magana ba. Kuma kullum mutum zai gaya maka hujja dalilin yasa ba zai magana ba, saboda ko kar su saba da ƙanin nashi ko abokin nashi ko matansu. Shi ke fa magana. Shi da ake ce conspiracy of silence. Wato inda mutane suka yi gun ba su iya magana akan kowane al'amari kuma ya lalace shi. Kai dai in kana da mata da matanka da 'ya'yanka gaba ɗaya, nauyinka ne ka yi musu tarbiyya irin yadda kai kake so, ba wanda zai sa maka baki.
Na'am.
Kaga an dawo daga cikin tsari da tunani irin wannan. Saboda haka ba zan yi mamaki ba da yadda irin wannan zaka irin wannan abin ya faru. Na yi kes a nan garin Kaduna, a garin Kaduna tsakanin sabon garin Tudun Wada zuwa me ake ce mishi Tudun Nufawa.
Na'am. Na'am.
Amma shekara 15 uwar bata ga 'ya'yanta ba a gidan mijin saboda sun rabu. Shekara 15.
Wanda ko da ƙafa idan ya riƙe mata hannu minti 10 ne zai gangaro ko 15.
Da ita da danginta gaba ɗaya. Ɗan shekara 4, 5 zai tafi gidan ya dawo.
Ko shi da kanshi ma minti 10 ya kawo shi nan daga Tudun Nufawa su ga uwarsu ya kuma.
Shekara 15 an yanke musu alaƙa. To irin wannan abubuwan an daɗe muna kallon su da yawa, sai in irin wannan abu ya taso, saboda ku ne kunnen duniya, Abinda kuke sha'awa za ku baza sai duniyan kowa ya ji. Amma babu wani abu sabo wannan. Mutane da yawa yanzu da za su tarar cewa mutum yana irin wannan. Ka gani kawai da na gani, so ni bai dame ni na gan shi a bakon abu, amma na ni ma na iya kan abin da na gani shikenan.
Mm.
Tunda ita ba ko complaint take ba.
Na'am, da yi shiru.
Yau ita ma is normal. To iyayenta ba sa zuwa.
Iyayenta sun yi shiru.
So zai kamar yadda kake magana ne, a wai babu wata alaƙa ita a gidansu, ba a haihuwa ne, ba barka, ba suna, ba ciwo, ba zuwa dubiya, ba rakiya, ba neman albarkan iyaye.
To, na'am. Ba suna. Ba ciwo. Ba neman albarka ma? Mm. Kira iyayenta ma su nemi albarkansu, su yi mata addu'a da yawa a ce.
Tunda ka san an ce ai uwan ta ce ta yi takan kira ta da waya.
Mm.
Kaga it means kenan ba wai wani abu ne na abu, a har tana da waya mata suna gaisa da uwan. Uwan tana kiranta a waya, ita kan kira uwar. Aka wayi gari dai wayanta gaba ɗaya ba tafiya. Sai dai an kira shi sai ya miƙa ma ɗaya daga cikin 'ya'yan, sai ya magana ita a ce ko ta tafi gaza har abin ka san jiki da jini jini har ta kai bari zan je ga wancan dai.
Mm.
So akwai mutane su kuma irin halittar su kenan, in aka ba su mata suka riƙe to sukan yanke kowa da alaƙarsa. Daga hatta abokai da danginsa gabaki ɗaya sai yanke su. Inda duk ka gan shi, inda duk ka ga matan shi to yana wurin.
To ko dai irin wancan batun da kai ɗazu na cewa wancan miji da ya kulle wancan mata da makulli ta baya yana tsoro ne ko sauran mazan ma haka suke tsoron ne barista, ko wani abu ne kawai ai cewa rashin fahimta ma rayuwar gaba ɗaya.
Eh, eh, a'a, bayan na farko yana iya yiwa shi abin da ya iya gamsar da kai kenan kai.
Na'am.
Wani kuma shi tsananin wai fahimtar addini ne an ce ayi kulle.
Na'am.
To in shine ka kulle matanka shine kullen. Ka gane? Ka sa ta a ɗaki ka kulle ta.
Na'am.
So lokacin da ka fito kayanka ne ba mai taɓawa sai ka abin nan kamar wani ɗan clip na gani ana wani yana tambayan wani, duk da dai ba musulmi ba ne, suna dai son kaman ko suna ma musulmi menene kowa yadda kai ne ko dai ko suna burge musulmi na burge su ne ko bai gane ba.
Na'am.
Yana nuna cewa yana tambayar abokin shi, shi yaya zai yi a rayuwar shi wai ya zama idan ya auri mata ita matan nan matan shi ce ba ruwan kowa, shi shi kaɗai ke da matan kawai. Sai abokin magana ya kalle shi, a kai musulunci mana,
To.
ka zama musulmi kawai.
Na'am.
In dai kana son mata ce kai kaɗai matanka ba ruwan kowa, naka ne kayanka ne kai yadda kake so da ita, to kai musulunci.
Na'am. Nan ne ake kulle.
Ya ba kulle. To waɗansu kuma mummunan fahimtan abin da ake nufi da kullen nan ne.
Na'am.
Shi ma sai su riƙa yi. Shi kuma fahimtar maganar kulle ya zo da ƙarfi biyu, ya zo da ƙarfin al'ada, ya zo da ƙarfin addini.
Na'am.
Saboda haka da kuma rashin fahimtar su. Saboda haka ka ga an ɗauki lokaci mai yawa ana ta ƙoƙarin sa mutane su ƙoƙari suka fito da mata suna zuwa su yi ilimin addini, suna iya zuwa suna zuwa su yi ilimin boko da sauransu.
Na'am. Zamani, na'am.
To waɗannan su ma duka factors ne. Amma babban abin da ya fi muni shine conspiracy of silence, wato wanda kowa ya ga abu yana faruwa mummunan abu baya iya yin magana. Mutane sun yi gum da bakinsu. Mu ai ta'annaci. Wannan abin da kake ji ake magana kai, za ka yi mamaki akwai irin waɗannan a cikin garin Kaduna.
Na'am.
Ai kaga na gaya maka wannan magana kusan shekara 30 ne.
Na'am.
Saboda har yanzu kuma ana samun irin waɗannan mutane a cikin jama'a kuma suna yi.
Mm.
Wani zai ce maka ma ai shi matar shi ba ta duk abubuwan da ka faɗa ɗin duk babu.
Mm.
Kuma zai akwai wani abu da zai dogara maka da shi akan addini. Dalilin da ya sa kenan ya hana ta ko kuma yake hana su fita.
Na'am.
To kaga duk waɗannan abu ana samu su. Amma dai sai idan aka samu irin wannan guda ɗaya to sai a shiga. Kaga kwanaki da ake maganar ma kulle yara ko gidaje a sa musu sarƙa bari sauransu.
Mm. A sa mari a ajiye su a gida.
Ai da abin ya fito ko sai ya zama ko ina. Kuma har yanzu ba bari aka yi ba fa daina ake kuma ana nan ana yi.
Tunda cikin kwanakin nan ma an ƙara gano wata ita ma ai a mata wani ɗauri.
Ka gani? So duka zaka ga ana ta abu da ɗin har yanzu ana, amma ba wai ba a sani ba ne. Akwai mutanen da suka sani amma saboda ɗabi'a ta zama ɗabi'an mutane ba sai a yi shiru ba za a iya ce komai ba. Shi yasa ko da shirin ne haka a talabijin ka zo ka yi wani magana sai a ce a yi ta mamakin waya za a yi ka fita ka fito ka ɗora wannan magana saboda mutane ba su son ana gaya musu magana na gaskiya.
Mm.
Shi ne babban matsalar.
To Allah shi kiyaye. Mai sauraro, idan yanzu ka kunna akwatin rediyon ka, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV tare da rediyon Alheri, tare da barista Suleiman Dilere, lauya mai zaman kansa da ke nan cikin garin Kaduna. Ko da ke ban faɗi ɗaya sunan ba, ban ce honorable
Ƙwarai da gaske kuwa. Duk wanda ya ɗaga tuta ai ya zama honorable.
Suleiman Dilere ba.
Eh, an ƙara CV.
Gaskiya ne. Na, to bari mu tafi kan wancan maudu'i da muke karanta.
Na'am.
Batun auren ready-made. Mace ko namiji, musamman dai ma maza.
Da yawan su sukan wanke ƙafafuwansu ne kawai, sun iya goge riga a sa mata stati, in wando ne ya sha karon guga, a koma gefe hanya a zauna ana tunanin ta yaya za a samu macen da take ta yi kyau ta yi kala, wato ta tara 'yan kuɗaɗen ta, ita irin ta ake so. Da yawa wasu ke burin su je su aura. Da yawa kuma idan aka yi wannan auren sai ga ƙarshe maimakon a ce shi ne mijin ya koma tana bashi taimako, je ka siyo min kaza a kwana ko a kasuwa ko waɗansu abubuwa da ya kwatankwacin irin wannan abubuwa. Amma fa da haka mutane ba su ɗaukan darasi, barista. Kusan aka waye gari aka kalli abubuwan da ke faruwa yanzu cikin al'umma, tamkar kawai ana ƙara yi musu algaita ne a kunnuwa su himmatu su ci gaba da neman yadda za su yi, tunda har gashi abin ya fara kaiwa ga tsallake. Yanzu wasu na haɗu da su kwanakin baya ma na ji wai gungun samari ne masu fatan neman auren turawa. Matan da suke tsallakowa su shigo a ce sun aure irin wa'innan matan. Tunanin su dai kawai cikin wa'innan matan ai suna da kuɗi tunda 'yan ƙasan waje ne, ba kamar mu ne muke rayuwa nan ba kuɗi da sauran abubuwa irin wannan, ana manage ɗan abin da yake shigowa a hannu. Bari in je gare ka akan wannan batu na buri da ya riga ya cika wa maza zuciya ko rai, cewa kowa yana tunanin shi fa sai ya auri wacce ta zama mashahuriya ce ko 'yar gidan mashahuri, sannan ne lokacin da zai ke ganin ya yi mashi daidai da ya aure. Haka ma ɓangaren matan ma su ma burin su kowace shine ya za a samu wani mashahurin katafaren attajiri ko ɗan attajiri a ce shine ya zo neman aurenta ko ya zo neman auren 'yarsu in iyayen ne gida, shine kuma mijin da ake ganin ya dace a ce ya ɗauri 'yarsu, an ɗauka an bashi. Waɗansu irin abubuwa suke ciki da damuwa akan wannan, kuma in ma da akwai wata nasara da ake ganin namijin da yake irin wannan auren ya ci gaba da nacewa ko da ya yi ɗin in ya ji yaji kai ya gudu. Za mu ji daga wurin barista.
Wato wannan maganan ko maudu'in nan yana da wahala ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am.
Kuma akwai damuwa sosai saboda ka san a matsayinmu na musulmi harshenmu takwabi ne mai kaifi, yanzu na zai fille maka kai.
To.
Mutane sukan shigar da wani yahudanci ba tare da sun sani ba, kuma ba tare da ilimi ba, ba tare da tambaya ba, ko kuma wani abu na son zuciya.
Ha. Ha.
Amma ai aka riƙa ce ready made ko?
Mm.
Ko maza samari masu neman mata masu kuɗi.
Masu kuɗi.
To ni ta kullum tambayan da nake yi shine, shin mutum yana aikata laifi akan abin da addini shi amince mishi?
Na'am.
Idan ka ce ready made ne, sai ka na farko tukuna sai ka ɗibo ka ɗauki annabi a hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce ana auren mata saboda abubuwa guda uku:
Mm.
saboda kyawunsu da dukiyansu da kuma addininsu.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Duka faɗe ne.
Na'am.
To kai wace hujja kake da shi na cewa ni ba zan nemi attajiran aura ba, tun da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina iya aure don Don attajira ƙwarai kuwa.
Ita attajira.
Idan ka ce ita attajira ba za ka aure ta ba saboda ita attajira ce, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure attajira.
Mm. Na'am. Ita ta kawo kanta ne waccan saboda ganin aminci da amanan shi annabi sallallahu alaihi wasallam, ce bari ta zo ta aure shi a matsayin shi na amintacce.
To akwai kuma inda aka ce idan ka ganta kai kar ka bi ta.
Ya kamata mutum ya bi ta.
To tun da shari'a ba ta hana ni in bincika shaƙiƙiyan attajira wadda ba ta da miji in je gare ta in ce ina son ta ba, ba wahalukin da ya isa ya hana ni in yi wannan, tunda addini ne ya ce mun yi.
Ya gwada sa'a shi. Na'am.
In zaɓi shahar. To aini duk abin da ake da shi na abin da wanda namiji yake ya mallaka, ni duk ina da shi. Abin da ba da shi waɗannan kuɗin da kake magana.
Kuɗaɗen takaddun na naira.
To sai in zauna ba zan tafi in nemo abokiyan arzikin mu ci arziki da ita ba, tunda ba dole ne arziki kai Allah maka arziki ba. Kuma Allah bai ce mai yana ma mata arziki ba ne ya hana maza, ko yana ma maza arziki ne ya hana mata. Kuma shi ai a aure har malamai ake roƙo saboda a samu dacewa.
Mm.
Hmm?
Na'am.
Ka auri mata mai cikakken lafiya ta kawo maka 'ya'ya zarazaran 'ya'ya masu lafiya.
Na'am.
To sai ka je ka auro wadda ba ta lafiya. Kai kana da mata uku, Talauci ya ishe ku.
Na'am.
Ga wata dukka attajira can, in ka ɗauko ta ka zo za ku ci abinci sau uku a rana, lafiya lau, gidanku ya haɗu.
Na'am. Na'am.
Ita kuma ga kuɗin, abin da take nema wanda zai yadda ya amince mata aure ta da amana, sai a ki haɗa su a yi aure saboda mutane sun sa shi ya zama wani abu kamar abin gudu kuma abin lalacewa. Duk abin da shari'a bai haramta maka ba, kai tsaye ka je ka yi shi. Ya halatta mace ta tara kuɗi, ta tara kuɗi, ta yi arziki, sannan ta ɗauko zanƙalelen saurayi. Shi yasa ai za ga mace yar shekara 60 sai ta auri ɗan shekara 25.
Na'am.
Saboda shi abin da yake bukatan ya zama a tunani ba shi da wani abin da in garin Allah ya waye ina za shi, me zai yi. Ita kuma ba shi ne ba, ta riga ta samu wannan. To in aka ɗauko nata na rashi, aka ɗauko rashin shi, aka ɗauko lafiyan shi, aka ɗauko samunta, aka haɗa, kaga yanzu da gida babu akwai rashi, yanzu ga samu ya zo.
Na'am. Na'am.
Inda rashin lafiya an kore rashin lafiya, inda za a samu natsuwa yanzu an samu natsuwa. To sai a ce mutane kar su yi haka, kuma addinin ya amince ya ce su yi.
Na'am.
Kuma ina ne aka ce mace ba ta zuwa ta nemi miji wanda take so ko don ta ji labarinsa? Wani shekaran jiya ko last week a office na yana gaya mun, an zo ana irin wasan nan, irin shantu da ake tuntuni, in ka tuna irin Queen Amina College, yan mata suka zauna sai in yes, to ka san Queen Amina su suka fara lokacin.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Ko su Maimuna Gwarzo duka ana yi. Na'am, na'am.
To suna nuna masu shantun, ana nuna su kawai ne duba ce kai wance ta wannan ta yi ta dace da wani abokina.
A cikin shantin?
Eh, a shantun yana kallo a talabijin.
Na'am. Na'am.
Ya buga mota da shagargari a mota da kiran masu himma nan ne.
Eh.
Ya buga mota daga nan ya nufi Katsina.
Na'am.
Ya je ya gaya mishi cewa ya ga wani abu ana yi ana wasa a talabijin, ya ganta, shi fa wannan ya mishi mata. Kamun mata, ya ce na maka mata. In yanke maka labari yanzu magana ke gaya maka, profesa ne kuma yana cikin ɗaya daga cikin vice chancellors na university a Najeriya, kuma suna tare da wannan matan. Wannan maganar da ya ɗauka haka ya ɗauko shi ya kawo shi Kaduna, suka tafi Queen Amina College, aka tafi neman gidansu, sai da suka same ta aka da kuma suka yi aure.
Ya zo. Na'am. Na'am.
Malam, lalacewa mutane suka yi. Ɗan shekara 60 wanda Allah ya so ba da zan shiga zuwa sama zai in ka mishi tambaya wai a wace gaba ne aka samu lokacin da ake ce wai sai wai iyaye za su kalli mace su ce fito da miji?
Na'am.
A wace ranar lokaci aka fara wannan?
Shilan zamani yanzu ya shigo tun da an riga ana ganin wayewa ne ya zo.
Sabo ai ba a'a ai shi zamani idan ya zo ya saba ma addini to ya zo da duhun kai. Shi zamani da ake tafiya yana zamani yana zuwa ne ya tafi da ilimi ya dace da al'adu. Ai da musulunci ya zo ya tarar da al'adu na mutanen Madina sai ya adoptin ɗinsu cikin musulunci, zaka tafi da shi ko ba haka ba? Saboda haka idan abu ya zo a kalle shi da idon zamani shikenan. Tambaya, shin na tambayi wani aboki na shi sai ya shiru sai ce kuma har magana haka ne fa.
Na'am.
A wace gaba ne abu da muka tashi ƙasar Hausa da muka san ake tashi wa ya ɗauki ɗansa ya ba ya haɗa ƴar ƙani, waɗansu fa saboda tsari tun da cikin za ce in Allah ya sa wance ta haihu to an samu wani mata.
Na'am. Tun ɗa na ciki.
Eh, to a yanzu kun bari a'a har sai wai mace wai ta zama miloniya. To ta tafi ta nemi kuɗin, ta yi ilimi, ta zama miloniya, kuma ce kuma wai maza kan su tunkare ta wai ita
Na'am. Na'am. Ta zama mai ikon kanta.
To waye gaya maka arziki yana ba sa iko? So to me za su yi? Ba su yi ilimin ba kun watsar da su.
Na'am.
Sun yi ilimin kun watsar da su. Yanzu da za ka buga jarida yanzu, ina gaya maka sai ka samu, ka ce kana son wata amarya yanzu, wallahi sai ka samu daga mai first degree zuwa masters PhD, sai ka samu application ya fi 100 daga fara hirar na namu kafin ka gama an turo maka.
Na'am.
An ce ku yi ilimi, ku je makaranta, ta yi karatun addini, ta yi sauka, ta yi haudan alkur'ani, ta je university, ta gama, ta dawo, ta fara kasuwanci, ta samu kuɗi, kuma da ce duk fa a guje mata. Ta zama bala'i, ta zama tashi hankali a community.
Eh, ka aure ta.
Eh, to wani irin community, mu waɗansu irin mutane ne. Ta zauna, ta zama ƴar talla, ba ta ƙi karatu, ba karatun boko, ba an ce to ya za ka auri jahila?
Na'am. Eh. An zage ta. Eh.
Ta yi tarbiyyar masu ilimi.
Wato wataƙila abin da suke kallo kawai shine inda kila irin wayannan mace ta kai wannan gaba namiji ba zai ci tashi daga nan koma nan.
A kalle shi a fuskan addini.
Na'am.
Ai shi control na gida gaban addini ke karya shi. Ba wai isa da wai ihu da kwarmato da za ka yi a gidanka shine ke sa ka isa a gidanka ba. A'a, tun daga farko daga aure da kuma Allah ya tsara maka irin yadda za ka riƙe gidanka kuma ka zama in charge.
Allah ba wai bai so ba ne, amma yakan ba dole yake ba kowa komai ba.
Na'am.
Ba dole ne ba. To yaushe za ku ce a riƙa gudun masu aiko attajira abin nema shi. Kuma shi attajiri ai abin nema ne.
Na'am.
A duk duniya wanda kaga yake wahala ba ya so wahala ne ba. Alƙaddara ce Allah ya ɗora masa. Tunda malamai suna ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi haka. Kafirci tsakanin kafirci da talauci haka suke. Kuma ka kalle shi a zaka ai ana zaune kawai lokaci a kira sallah kai ya ɗauke ma yana wani lissafi.
Mm.
Wani ana kiran sallah nan an kira sallah nan kuma ga waya na bugawa, akwai wata naira 1,000 zai karɓa, wallahi zai bar sallar sai ya ja karɓi 1,000 ko da sallar la'asar ne kuwa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka encouraging mutane ya kamata a yi. Kuma muka gaya mutane a turanci akan ce marriage institution. Shi fa magana ilimi fa da zaman aure da komai, kar fa ka ɗauka wai yawan digiri ne boko ne, ko kuma wai kai a'a wato hafizi ne na Qur'ani.
Na'am. Na'am.
Don ka zama hafizin Qur'ani sai ka tsammani in ka shiga kuma gidanka sai abin da ka ga dama za ka yi. Amma daga a'a, shi aure wani al'amari ne, ilimin shi na daban ne na musamman.
Na'am.
Ya zaka mutum ya riƙa ka ji an ce wane yayi kaza yayi kaza, da ya shiga gidan shi shi kuma shikenan sai a sa mishi linzamin sa, daura mishi linzami, ana kada shi.
Na'am.
Eh, haka ga auren ya gada. So it's an institution of its own. Kuma kowannen mu abokin tafiyan juna ne. Saboda haka ilimi na Allah ne, arziki na Allah ne, shi kuma aure wani abu ne na ibada wanda ɗan adam ke zuwa yayi. Duk yadda kai da iliminka, in ka ɗauki kana namijin ka ɗauki namiji ka ajiye gidan ka ce matanka ne, sai girman ka ya zube. Duk yadda mace ta kai da darajanta da kuɗinta da mulkinta, ta ɗauko mace ‘yar uwanta ta ce wannan matar ta ce, ita da ita za ta yi aure, sai mutuncinta girmanta ya zube.
Na'am. Mm.
Saboda haka haɗuwan waɗannan abubuwa shi ne suke tafiya. Saboda haka kada a yi discouraging mata daga neman arziki, kuma kada a ƙi zuwa neman su saboda suna da ilimi. Saboda abin da ya sa mutane da yawa, na farko su kansu iyaye ba sa zama da 'ya'yansu su riƙa magana na fahimta tare da su don su gane me bukatunsu, su wayar musu da kai.
Su wayar musu da kai. Na'am.
Money is not everything. Kuma kullum za ka iya ba da misalai ba iyaka.
Mm.
One, idan kana ka ce attajira
Na'am.
me matsayinta, to shikenan ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure attajira, sai ka bi yayi da ita, yaya suka zauna ita wannan attajiran, don baka aka yi duk waɗannan abubuwan.
Mm.
Idan ka ɗauka ce za ka auri marainiya, eh, in ka ce marainiya za ka, in ka auri marainiya wani irin zama za ka yi da ita, shi ma gashi.
Zama akwai koyi a ciki. Na'am. Na'am.
Idan mata ce ka son ka auri yar abokinka, abokinka ne ka auri yar abokinka, aka ce ka ji bambara kwai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi.
Na'am.
To da ya auri yar abokin shi, yaya alakansa shi da abokin nashi sannan da mutanen gidan shi?
Ta ƙara girma sosai.
To eh, in ya ce a'a ka yi adopted in child ne, wato ka adopted child, wato mutum yaro ya zo kamar yaron gidanka ne kawai, ka ɗauke shi kamar kai ne ka haife, ba ka haife shi ba, sai ya yi aure ko sai saki matan, sai ce kai ka auri matan nashi, sai ka tuna to ya za a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Saboda haka duk abin da ka shirya kake son za ka yi, an riga Allah ya riga ya fitar maka, ya kawo annabi ya tsara rayuwa, kuma kan kai koyin shi har yau dukkan waɗannan abubuwa idan aka yi su ba ƙauyanci. Eh,
To me ke kawo sa doka sa katse a cikin irin wannan gidaje, barista?
jahilci, jahilci, jahilci. Malamai sun zauna sun rubuta littattafai da yawa akan wannan, amma ba mu karatu ne, ba mu iya sayan littafan, ba mu lokacin karanta su ba za a fahimta.
Dan na'am. Bantana a zauna a karanta. Na'am.
Domin idan akwai kyakkyawan tsari ma ya kamata a ce masallatai da suke jagorancin ɗaurin aure, certificate ɗin nan a haɗa maka da kuɗin wannan littafin, 1,000, ko da 1,000 ko 1,500.
Littafin karatun aure.
Littafin cewa kai hakkin mace akan mijinta, sannan wannan ita littafin kuma hakkin miji akan ai suna nan ga littafin suna nan ko makarantu.
Masallatan su rinƙa bugawa suna saidawa kenan. Na'am.
A to ka ɗaura aure a jahilci, ka ce su tafi kawai, ka ɗaura iyakan ka karɓi kuɗin ka na certificate 500 ko 1,000, shikenan abin da kai inda ka zara zaren.
Mm.
To wace rayuwa za su yi da tsakaninsu?
Tsakanin mata da miji. Ko kuwa liman kuma bayan shekara 1 ko 2 a dawo ƙara ɗaura ma wannan mata aure dai
A'a, ai kana ce na jagoranci ɗaurin auren wata, sai na waye gari zan ɗaura aure na uku ne a shekara.
da ita.
Eh,
Duk bayan wata biyu kenan ke fita daga.
Zan ɗaura mata aure na uku ne a wannan shekaran cikin wata 12.
Shi ce duk bayan wata 3 take fito daga gidan mijin kenan. Ko duk wata ɗaya ne.
To kaga to me yake faruwa?
Eh, ta wani ranar da aka ce wani yana neman irin wannan matan.
Akwai macen da take aure huɗu, ka je kotu ka ga abubuwan da ake. Akwai macen da zaka ga ta yi aure huɗu a shekara ɗaya cikin wata 12, auren da huɗu.
To ta ina ake yin iddan?
To labarin yana da wannan kuma in maka na mara sai ka je kotu inda ake abubuwan.
Da sauran abubuwa kuma dai.
Saboda a wani lokaci ko in wani abu ya taso aka gaya maka sai ka rasa ma ta yaya ake yin abin nan.
Na. Ah.
Saboda haka ni a wurina kawai abu ne ake yin sa cikin jahilci, a kawo ilimi a cikinsa.
Na.
Macen da shi ƙaure fa gaba ɗaya muddin ba a yadda an amince ya zama addini ba to akwai fa matsala.
Na.
Kuma ba tsaya a idan me ka gaya mun laifin idan mace ta yi ƙosai ta dama kunu ta ɗora maka ka je ƙofar gida ka tsuguna ka je ka sayar, ka gaya mun da laifin don Allah.
Na. A matsayin mishi namiji ko?
Eh, a matsayin namijinta mana, matanka tana gida.
To, barista, kana ganin a tsarin al'adar ƙasar Hausa Bahaushe kana haka na iya yiwuwa?
A to da al'adar nashi bai ci ba fa.
Misali, me kake tsammanin zai faru?
A to tsaya da ai in ka ta magana al'ada, ai da al'adan Bahaushe lokacin da ake fara maka tunanin aure shi lokacin da a cikin gonan gandu ka samu gayauna.
Eh, na. Na. To. Na.
Idan aka cire dami 100 na gandu, kai kuma za ka cire dami 8 ko 11 naka.
Na. Na. Da kai da matarka ƙwaya ɗaya.
A'a, ai ba aure ba, ai lokacin ba aure ba.
Au, to na. Na.
To ai da Bahaushe yakan tarbiyyan yaro ne tun daga tashin shi da rayuwa da yadda ya san gwagwarmaya da zai riƙe iyalin.
Ga gona.
To yanzu kawai zako zako sai ka miƙe ne kawai zangargar sai ka miƙe ka ce kai aure. Mene aure? Sai ka ce wai kuɗin aure ya yawa, a rage. A rage sadaki, a yi maka kaza.
Ko na ga mazaje can inda kuke, barista, ba su cika jin tsoron biyan kuɗin sadaki ba.
A to ai akwai tarbiyya. Yanzu nan sai ka ji an ce wai garin Kaduna, sai ka ji a katon masallaci ba, katon masallaci za shi a garin Kaduna sai a ce wai an kula wai sadaki 30,000.
Ko da biyar ko 40.
Ni rabon da an ji an yi maganar 30,000 ni a ƙauye na fi shekara 10.
Ina mamakin haka ɗin.
Yanzu mun kai 200,000.
Haka na ji an biya wata sati 2 da ya wuce.
Amma yar minista ta so wai to wani irin yaudara ne?
Na ce wani shi wasu irin mazaje ne.
To ai ba yaudara ce Alhaji, yaudara ce.
Su na na
Kuma bari ka sani, ita fa mace ana mata foundation ɗin rayuwanta ne daga ranar aure.
na na.
Abin da ake expecting shine abin da aka bata na sadakin nan, Wato shine zai yi naso ta ci gaba ta riƙe kanta, tana ririta rayuwanta har ta kai wani level ɗin da abin da kake magana ma ba shine za a yi shi ba. Amma ka an ce wai sadaki wai 30,000, sadaki 50,000, ba kwa daraja matan,
To kilan ka ga tunda can karkara ne akwai dami a ƙasa, nan kuma ai.
ba a daraja su. A'a, to ai wai hana ka zo karkaran ka gyaro ta. So dole ne ka gane, dole ne a bridging abin mutane su fahimta cewa ita fa mace a yanzu matan misali idan ka tafi kotu kashi 90% na matan da ake kashe ake ce sun kashe aure, daga mai zuwa da 15,000 ne ta ce a mata hul'i, sai mai zuwa da 8,000, sai mai zuwa 5,000, eh shi aka biya sadaki, sai 20,000.
Na na. Cewa haka ya biya sadaki?
Kai advantage ɗinka ne idan ka samu ƴar talaka ce kake jin wanda ba su da komai, sai ka ɗauko 500,000 ka bayar sadakinta. Inda duk aka shekara ɗaya zuwa shekara biyu a ai ba za ta yi wani tunanin ba, saboda yadda za a yi haɗa 500,000 a gidansu, so ya gummace gano a ce ko kamar sai da ita ta huta zauna ma ya buga sauƙi.
Ta ce za ta canja. Na. Aiki mai na na
So kaga duka advantages ne.
na.
So abin ne ana ɗaukan shi kamar wasan yara, harkan na aure. Saboda haka ni to me wala ban ga wani abu ba na ka tunkari attajira tsakani da Allah bisa ga addi ibada, kana son ta don ka aure ta. Akwai su da yawa ba su iya ricin ɗin mutane, kuma tana son auren, duk abin da ake magana duniya Allah ya mata, kuma ba sa iya ricin ɗin mutane. Akwai wanda ta taɓa gaya mani wata ta ba ta aikin ta nemo mata malamai biyar
Ha. Za a yi mata addu'a.
su je umra, ta biya musu kuɗin umra su je su roƙa mata Allah ya kawo mata miji.
Ah. To ai ni ne malamin, to na aje umara ta.
To kaga to yanzu to guda yanzu wannan kuɗin mutane biyar su yi umra Akwai samari da yawa wanda in suka samu wannan kuɗin suka riƙe, mijin ya zo, ba sai an je makan ba.
Ga miji ya zan. Na. Na. Na'am. Zai riƙe jari kuma zai riƙe mata.
Eh, ba sai je umra. So idan har matan sun kai haka, sun kai wannan matsayi, it means sai ku fahimci wannan.
Na'am.
Amma a ce manya-manyan gidaje, manya-manyan gidaje. Lokacin da na yi service a kudu,
Na'am.
wala da na dawo nake ta ba da labari, abin yana ba mu mamaki. Wai akwai mace budurwa yar shekara 40.
Budurwa kuma.
Budurwa ce yar shekara 40 a wancan lokacin ba.
Na'am.
To yanzu
Sama da shekara 30 ko 20 da wani abu.
eh, shekara 31. To yanzu gidan Bahaushe ka samu yar shekara 40, 45, 50 ba ta yi auren fari ba. Yanzu ma ba a lissafi, an daina alƙalamin ya eh, an gama, budurwa ce gau a leda.
Ita ma tana budurci.
Shekarar ta 45, akwai 'yan shekara 50.
Wanda inda karkara tana da jikoki ne 40 ɗin.
Ta yi jiko, ta maga yanki, ta bar haihuwa ma tuntuni.
Aiwa.
Shekara 50. Mace mai shekara 50, mace ta kai inda ta kai. Saboda haka ko duk waɗannan abubuwan ne. Menene a university? Me a university? Me a first degree? Me a second degree? Me a third degree? Me wane da ka gane?
Na'am.
In kai ko ke professor ce sai me? In kai professor ne sai me? So wani abu ne kuma to yanzu ana maganan aure ne. To an ce idan sada kai in ba in kana kai professor ne, an ce ba za ka biya sadaki ba saboda professor ne kai.
Dole a biya.
Oh to daga ka shiga wata hidima ne ta daban.
Na'am.
Ta tsarin rayuwa ta gina mutanen duniya. Saboda haka ni ban ga kaman wani abu ne wanda yake ya kamata a riƙa yin sa ba, saboda kalmomin mu ma na zagin waɗannan abubuwan ko na kushe su, ina jin kamar yana da hatsari ƙwarai da gaske, domin wani abu ne wanda addinin mu ya yarda da shi, ya amince da shi, kuma ya buɗe kafan mace mai kyau.
Na'am.
Duk inda mace ke take kyakkyawa, idan burinka da tunaninka kyakkyawa mace, duk duniya ka je ka nemo ta.
Na'am.
Don ce za ka yi aure don kyau, kai ta nema. In babu a Kaduna ka tafi Lagos, in babu a Lagos, a baka ji waɗansu har Egypt suke zuwa ba neman kyakkyawa.
Na'am. Na'am.
To wani ya je har wani ya je Ingila shi.
Shekaru 2 ma ko da suka wuce an yi da wani sanata.
To
Da shi ma ba da cigiyan wata kyakkyawa har da cewa mai dimple.
to to ka gani.
Duk kuma aka nemo shi da ai.
To ka ga ba to saboda me? Saboda shari'a ta buɗe haka aje ayi. To dan me idan mutum ya tafi nema sai a ce dan me? A dan me zaka ka taɓa jin an ce wani gashi ya zo yana neman ƴar talakan ƙarshe wadda ba ta da tarbiyya, ba ta da ilimi ba?
Wai dai kawai.
Ka taɓa jin wanda ya ce yana neman irin wannan matan?
A'a, babu.
Babu. So da mace ita daraja eh.
Ko da ko shi ɗin lalatacce ne uwar shi zai ta gari.
To ka gani?
Na'am.
Saboda haka maganan duk wannan ka je ku fito ku neme su. Eh, attajira ka buga mata ƙofa.
Na'am.
Eh, kina da miji? Ba ni da miji. To na zo aure.
Na'am.
Bari ka ji wato wata kalmar nan, wata kalma mai ƙarfi a tun duk duniya ba kalman da ke da ƙarfi irin ƙarfin ka gaya ma ya mace irin aure.
Na'am.
Komai isanta, komai darajanta. In ka buga mata ƙofa ta kalle ka ta ko kana neman wani, a nan gidan wance nake nema. A wance, eh, to ai ni ne wance. Ce eh, na sani. Na zo wurin ki ne. Ka zo wurina. Sai dai ta dan shiga. Malam ya na kala, na zo neman auren ki ne. Kaga wannan kalma? Duk macen duniya da ka buɗe baki ka gaya mata, to sai ka canza mata tunanin ta, kowace ce ita.
Na'am.
Kowace ce a duniya in dai ya mace.
Wato duk da ko da irin wancan masu shiga da fice na aure ne, ta yi aure kamar da kace a shekara ta ɗaura su huɗu.
Ai duk yadda ai komai darajar mace, komai girmanta, kowa ita, in dai kalmar nan ka gaya mata, to ka canza mata tunani.
Mm. Na'am.
To ba me muke jin tsoro? Yau aboki ba iya ba mata, nemo ma abokin shi mata. Yau uba ba ya iya nemo ma ƴarsa miji.
Na'am.
Yau wa ba ya iya nemo ma mata. Akwai wani classmate ɗinmu da muka gama karatu, mun gama university, kowa yana magana cewa yana son ya aure.
Na'am.
Sai wani irin sai zo ɗaurin auren wannan ya koma Lagos, berbe ne.
Na'am.
Ya zo nan arewa, ya zo auren wancan ya koma Lagos. Sai ta ƙara ce mama shi, mahaifiyar shi ta ƙara ce mishi, "Ah, wai kai kowa yana zuwa aure kai mai ita ya to ai kowa iyayen shi na aure, ke baki mun ba, ke nake jira."
Kai ba zo naka ba.
Ha, ke jira? Eh, ina son yi aure amma ke nake son ki bani mata.
Na'am.
Ka san abin da ta yi next?
To, na'am.
Sai ta tuna cewa tana da ƴa ƙanwa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya, amma tana aure, tana zaune a Egypt. Ta haifi ɗaya mace kuma bata yi aure ba.
Na'am.
Tana wannan sai shiga ɗaki sai kira ƴar uwanta. Yanke maka labarin magana da ke ga ina sa rai a ƙarshen da zaman na za babban ɗansa za mu je auren shi a Lagos.
Na'am. To, riba ta yi riba.
Eh, saboda haka abin buɗe kafa ake yi. Buɗe kafa ake yi. To yi shiru a wai mata a ce wai mata a ce wai mace ta je wai tana jiran an ci ta fito da miji. To ta ina za ta fara fito da miji?
Abin tsoron ana barista, yawanci irin wayannan matan akan kalle su sukan gaza kashi 7 cikin 10 sukan gaza yin ma mazan su biyayya na aure, wanda har irin wani zamantakewa kan shafi tsaffin matan maza ne idan har namijin da ya aure tana da wata mata daban banda ita wannan. Ko da yake kwanakin baya na ji wata ita uwar gida bata ɗauka da zafi ba. Da mijinta ya je irin wannan auren ta ga ya auro fa wacce ta fi ƙarfi duka, kuma ga yadda abubuwan suke, ta ce a ita ba ta ja ba. Kuma kina da wanke wanke hajiya ga mun in zo rinƙa miki da wanki.
A to amma abin da mutane suke ta magana akan wai mace ba ta da biyayya, ba ta biyayya, ba ta biyayya.
Ana.
Ana samun babban abu na farko rashin biyayya daga gare ka.
Miji.
Shi yasa ai shari'a ya shimfiɗa. Duk idan in ka ji kai kukan complain a shari'a, idan kai kukan matanka tana da wata ɗabi'a, ba duk mutumin da ya aure ya zauna da mata kwana 40,
To kamar ya barista? Na. Bi.
to idan ta fito da wani duk abin da ta fito da shi na tarbiyya aka ta to shi koya mata.
A cikin kwana 40.
Ƙwarai da gaske.
Ko da bazawara ya aura barista?
Ko ma menene?
Tunda kilan a can.
Ko ma menene? Inda mace ce. Kuma ka gwada ka gani haka ɗin ne kuma yake.
Na'am.
Shari'a ba ta ƙarya.
A cikin kwanaki 40.
Kwana 40. Ai idan mace tana son ka za ka aje ta a gidanka cikin kwana 40, duk irin tabin da kake son ta yi maka za ta yi.
Na'am.
To amma ka auri mata yau, an tare yau, gobe ka haɗa jaka ka tafi Abuja aiki, sai bayan wata 3.
Na'am.
To baka ce, to baka ce, eh, ai wa aikinka idan ran da mace ta zo gidanka, abu na farko ranar da zaka fara shine ka don da kai da ita kuna zuwa duk da yaudara.
40 ta shige, wata 40 ma ta ƙara shigewa.
Tana pretending akwai abubuwan da take da su, ta aje su, tana jiran ta ga irin naka tarbiyyar.
Na'am. Da me ka zo da shi?
To eh din da bai ka zo. So in ka to abin da zaka dora mata sai ta zubar da wancan da ta zo da shi sai ta ɗauki naka.
Da sai da ta ɗaura nata.
Amma za wannan abin kana shi da cikin kwana 40. So in ya wuce kwana 40, to wannan mummunan halin a gidanka ta koya.
To. Ko da na dambe da miji ne.
A gidanka ta koya.
To.
In ta zo da ma karatun ka cire mata shi cikin kwana 40.
Na'am.
Kuna ba su lokacin? Kuma kana maganan a shin wai mun san abin da mata ke buƙata? Bari in gaya maka wani abu.
Na'am.
Last satin da ya wuce
Na'am.
mun fito da wani abokina, mun yi wani mitin a daddare. Muna zuwa inda ake dan sai da kaza haka.
Na'am. Wurin mai soye.
Eh, wani wane ne su karin tallan shi wanda mai sai da kaza dai haka.
Na'am. Eh, na'am.
Kaza kuma ce kar a yi talla.
Eh, ta yi tallahi. Ko kuma zai zo ya biya mutum.
Ha, sai na ce mishi ina jin dan motsi a bakina, ya kamata in tura wani mungun miyau.
Na'am. Na'am.
Da muka shiga na ga mutane sun kai 10. Misalin kusan ƙarfe 9 ba.
Kilan magidanta ne kuma.
Da magidanta da yara haka.
Na'am.
Amma abin da zai burge ka cikin mutum 10 nan bakwai mata ne. Wajen 9 da wani abu da dare.
Mata kuma?
Matan aure da goyo da 'yan mata su ma suna layin a yanka musu kazan.
To mazan suna ina?
Yawwa, to ka ji magana.
Yawa.
Sai na ce to yanzu kaga wannan abin nan, sai ce mi zo ka gani, ka fahimci wani abu nan ce a. Na ce wannan kuɗin da ya kawo waɗannan matan tun da they are out of control.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda ka faɗa ina mazan suke. To it means mu ma namu matan suna da sha'awar cin wannan gasasshen kazan a yanzu. Mu saya musu. To mu yanzu maimakon mu sai kaza ɗaya mu raba, so yanzu mu sai guda biyu mu riƙe mu je gida.
Ita ma amarya ta san ko na gida, na'am.
Tunda waɗannan su sun fito sun zo ci, ba mu san yadda aka yi suka zo ba.
Na gida fa su gane cewa akwai, na'am.
To mu to tunda wanda suke tunda muna gida, to mu samu kai musu.
Na'am.
Kana tuna waɗannan abubuwan?
Na'am.
Kana tuna mace takan yi wayi gari kawai tana da kwaɗayin ta ci nama ne? Ka yi asusu sai ka saya mata naman. Idan ka gane matanka tana sha'awan kaza, tana ɗan can fiffike haka ko ɗan cinya, ka sa ba ka saka samu ka sai wani ɗan daudu nan ba ga maka inda yake ba, kar ka ce na yi talla. Ka so kundun kazan gudan nan inda ake dunkulen nan.
Na'am. Na'am.
A zo aje mata a gabanta.
Kana zuwa ko sai ka aje mata.
Na'am.
Da ɗan minerals ɗinka ka aje, ka kauda jiki ka cigaba da hidimanka ka gani.
Kaga ranar kilan kalan hirar ma ta canja. Ba za ka ci ba ne ka ci a'a.
Ka shi ko ita a wannan kawai na so miki ne. Ta cinye kazan nan.
Na'am.
Ka haɗa to da ran da ka kai irin wannan da ran da ka zaga abin ɗaya ne. Ba ɗaya ne ba.
Na'am.
So idan ka sauƙi mota sabuwar mota, ka sai mota sabuwa, ka san garin Allah zai waye a wanke mota, ka ɗaga bonnet, ka sa ruwa, ka duba injin oil, ka duba birki duka ka san wannan don motar ta maka daɗi kana tafiya hankalin kwance, amma baka sa haka za ka yi ma matanka ba.
Na'am.
So yan adam ne, so akwai abubuwan da kake musu wallahi idan kana duk waɗanda sai dai ka ji wani yana labari. Ko da ka ce ga wancan fitina yana ce, amma wani in ya aure ta sai ka ji shi shiru. Sai ka ji an ce a wane yana aure da mata mutumin kirki ka lafiya kaza ya faɗi ya mutu, sai duk ku ta sha'awan aurenta. Da ka aure ta kwana biyu uku haba sai ka ji bone.
Sai gida ya rikice.
Saboda baka san me yake mata ba.
Na'am.
So isu
Kilan shi ma abocin siyo irin wancan tsaraba ne da daddare.
to kai kuma kaga baka yi.
Na'am.
To kuma tana jin kunyan ta gaya maka saboda kar ka kalle ta akan makwaɗaiciya. Yanzu wani sai ya nuna cewa shi kawai matansa sai kullum ta ce a sai kaza. A to ba za ka sai kaza ba, me za ka sai mata?
To in ba kuɗin kaza ba kuma ba za ka.
Aka nemo mana ka auro ta.
Kaza fa yanzu kuɗi ne tsaba ba.
A to duk tsadan kaza yanzu dai gasasshiyan kaza dai gaba ɗaya ba ta wuce 4,500 ba.
Kuma kilan yanzu ana wasu. To kowa ne ke da 4,500 a zamanin nan a
Ai ba wai kana da shi nemo za ka yi. Ai ita to ba amma kana da bukatan ta. Kana son loyalty amma ba za ka saya ba. Duk duniya loyalty sai yake. Biyayya mace ta maka biyayya ai kashi a kware da gaske.
siyan shi ake ba kaka ruɗe wa masu kallon mu da sauran mu.
A'a bari ga maka biyayyan mace kashi 80% saye ake yi.
Na'am. Na'am.
Ka saya da daɗin magana, ka saya da abinci mai kyau, ka saya da bata kaza da mineral da sauransu, ka saya da yin kyauta, ka saya da kyauta ma.
To ko shi sa gidajen aure yanzu zaman yake ƙin yiwuwa.
Wato
A ta sa to ka sa ka ji me dalili babu wata.
to shi yasa in ce maka za ka yi mamaki in Allah ya so Shagari zan baka ɗaya daga ina da su littafan zan ɗaya guda biyun baka kowanne ɗaya.
Na'am. Na'am. Mu kuma mu dinga karanta shi ɗaya bayan ɗaya.
Hakkin mata akan mijinta. To alhamdulillah, hakkin mata akan mijinta, hakkin miji akan matarsa. Wai ka san sai a littafin ne nake fahimta ashe da aka faɗi mutanen da idan kana son mata ka samu mace attention ɗinta da kyau, ka samu natsuwa a zaman matanka, aka yi lissafin mutanen da za ka kyauta musu.
Na'am. A cikin dangin matan mutum.
A ka faɗi mutanen da za ka kyauta musu.
Na'am. To kamar da wa barista.
Ƙawarta.
A to.
Ƙawayen matan, ƙawayen matanka ga hidimar da ake musu.
Na'am. Na'am. A matsayin su na ƙawaye.
Eh, ai duk ita ai mace idan ka aje ta su saka waɗansu abubuwa ne hidiman da ake mata don samun kanta.
Na'am. Eh. Cabinet ɗinta da suke kewaye ta. Na'am.
In ka gane ta shaƙo da uwanta, kar ka yi wasa da uwan wajen hidiman. In ta gane uwa ta shaƙo da ubanta, kar ka yi wasa.
Na'am.
In ka gane ƙawayenta waɗanda suka shaƙu, kar ka yi wasa da waɗannan ƙawayen nata.
Na'am.
In ta sa waɗansu ƙannenta, kar ka wasa da su.
Na'am.
Saboda haka za ka surrounding circumstances, in ka gane cewa tana son cin kaza, kar ka yi wasa da kaza.
Na'am.
Ka riƙa saya kana kawowa.
Na'am.
Idan kana gudun baka saya ne, ka riƙa saya. In ka dunƙulo kaza guda wanda in ci ta ci ta ilmi yake cewa wato ka ci irin ya fita maka rai.
Na'am.
Ta ci kan ta cinye kaza guda ɗaya.
Na'am.
Ta sha minara ta ƙoshi. To sai ta yi wata sati ɗaya biyu kuma ba ta sake cewa kawo kaza ba. Ka huta.
Na'am.
Amma an ce kawo kaza ka kawo fifike.
Gobe za a nema.
Ka goza ne.
Da kwaɗayi a jaka.
Ka gani an ce kawo kaza ka kawo ɗan cinye kaza. Ka ga ka dunkula ka sai kaza dubu ɗaya kazan 4,500 dunkulalliya.
Na'am. Na'am.
Idan sannan sai ka sai mata juice na 750 ko na 1,500 ka ajiye mata ta ci ta yi ƙit ranar ta sai kaga an bar magana kaza.
Na'am.
In shinkafa duk abin da ke so kai mata.
Ha gobe ta tashi ba kaza ta nema wani abin daban za ta.
Ya sai wani abu ne ya zama wani daban amma shi kaza an bari zaka dan huta.
Na'am.
Amma dan wannan kwanakin kuma zaka ga biyan buƙata.
Na'am. Gida zai canja.
Zaka ga biya, zaka ga biya. Ai gidan zai canza.
Ladabi da biyayya zai sake. To yanzu wannan ƙalubale ne ga magidanta masu kallon mu da sauraron mu.
Hirar da kake ƙarfe 10 zuwa 11. Ƙwarai kuwa. Karfe 10 zuwa 11 da kake kaiwa dare wallahi zaka dawo da sallar magariba zaka riga gidan kai isha ka samu isha.
Na'am. Na'am.
Saboda abubuwan sun canza gaba ɗaya.
Na'am.
Akwai matan da su kuma ciki duk abin da zaka mata a duniyar Allah nan tana son ba abin da ke so Allah ta wata ka mata kyautan kuɗi.
A'a. To me kace jika kanawa?
Kai mata kyautan kuɗi. Za su na jin kai.
To.
Kada ka mata kai wata ta gaya min cewa ita a duniya in kana son ka burge ta ta ji alat ko da na 1,000 ne.
Yeah. Yeah. Na'am.
Na'am.
In ka shirya za ka account ɗinta.
A account ɗinta. Eh.
Idan ka shirya za ka gida kai komai, sai ka ɗauko ka bi ɗan wurin mai POS, ka gane, sai a samu ga wani alat na 500.
Eh, ya samu tura mu wannan. Ya sa account ɗin nan.
Kilin sai ta ji kalat.
Eh. Na'am.
To kana shigowa ta ji sako daga wurinka 500 ɗin nan, to wannan daren naka ne.
Na'am. Eh. Na'am.
To me matsalanka?
Sabuwar biyayya, sabon sabon.
Komai za ka, to tunda ka san wannan shikenan, sai ka shirin na gobe ko na jibi. Saboda kai ma a namiji kana da abin da kai idan mata ta maka tana kana jin daɗi.
Ah.
Shi haka rayuwar yake.
Na'am, barista. Na'am.
Ba iko ba ne, ba ƙarfi ba ne, ba faɗa ba ne, ba nuna ilimi ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na yi hira da wani malami, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Malamin ya shahara ne wajen karantar da mata.
Na'am.
Yake gaya ma ko ran da ya zo aka bashi wani satan ansa, sai ya zo duka mata ya ce kowa ta aje wayanta kafin ta shiga aji.
Na'am.
Ya kwashe wayoyin nan haka ya dinga duba waya yana duba sirrinsu. Da suka koma gida sai mata ce, me yasa kai abin da ka yi jiya? Sai ga mata gashi sai gumi ne ya je kaza kaza. Kaza mata ce mishi, shi ma da ka gani inda kake kallon nake karatu? Ce wallahi ba ina karatu ne don lada ba. Ina yin karatun ne saboda in riƙe ayan Ƙur'ani da hadisi don in riƙa kare kaina daga sharrinka.
A'a.
Matar shi take gaya mishi, shi yake gaya wannan magana, Allah ya gafarta masa.
To, shi karan kanshi malamin.
Eh, shi ba wato malaman ba su tsira hannunsu ba.
Na'am.
So kai mata abin da zai kawo mata kai.
Na'am.
Ko yanzu misali, yanzu an shiga jarabawan wayan nan, shiga WhatsApp kaza kaza ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Maimakon kai ta faɗa ku ta dambe, kana ƙwace waya kana kai ƙaranta, sai ka karance ta. Shi banda WhatsApp ɗin nan da Facebook da Twitter da duk abin da ke tana da wani abin da ke ɗauke mata hankali na jin daɗi.
Na'am. Mm.
Aikinka ne ka nemo sai ka riƙa yi mata.
Na'am.
Sai ka riƙa yi mata a daidai wannan lokacin. Shikenan sai a waye gari kwana ɗaya kwana biyu shikenan sai ta manta da wannan, sai ta koma kan wancan karatun wanda ka yi mata.
Na'am.
Amma ka kalli ta, by the time ka kalli mace akan matsayin iliminta ko ta haddace Ƙur'ani ko ta karanta littattafai kaza ko Dakta ce ko abin nan, to sai ka cutar da ita kai baka ma sani ba.
Ya mata hukunci da cewa ta san kaza.
Kaka ta ko bata sani ba. Don wancan abin da ta sani ai daban.
Na'am.
Shi kuma wannan ilimin shi kuma daban.
Allah ya sa mu dace. Barista, lokacin mu ya riga ya tafi. A kwata-kwata ina gani sai zan yi wa masu bibiyar ma shafuffukan mu, musamman na mai gida barka da rana WhatsApp fatan alkhairi irin su Isa Musa ɗan Nijar, Husaina Ahmadu Doka, wato Husna Umar da ke unguwar Kanawa, Abdullahi Musa Sugiji da kuma wato sauransu waɗanda da Nana Bintu Shahid, Abbati da ke Mando, Nazir Nazir, Baban Salahuddin, da sauran ma waɗanda suka dinga bibiyar mu a wasu ɓangarorin daban duka sai mu ce muna godiya, muna muku fata alkhairi. Kuma a yanayin lokaci na yau barista bai ban mana lokacin da makaranta ba masu kallo da sauraron wasiƙansu ba. Da haka sai mu ce muna ma barista Suleiman Dilere, lauya mai zaman kansa da ke nan cikin garin Kaduna godiya na tsawon awa guda da ya ɗauka tare da mu a cikin wannan zare. Barista, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode daman da aka bani.
Ga kuma masu kallon mu da sauran muna muku godiya kasancewa tare da mu da masu tura mana saƙonni waɗanda muka iya karanta da wanda ba mu iya karanta ba duka sai mu ce muna muku godiya. Godiya ga sauran abokan aiki suka taya mu aiki har ya kawo gare ku kamar yadda kuka ji muka ga mu. A gabana ina tare da Abdullahi Musa Sogiji da yake mana kamara. Abdulrashid Abdullahi hasken waƙa shi hidimar sada da kuwa ɓangaren rediyo. Shugaban shirin a rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Suleiman Sani Muhammad, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa dan jagoranci gabatar da shirin nake ce da ku bisalam.
Ta. Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.